Gode.
Barkanku da kasancewa a wannan channel tamu ta AA Dan Gwargwa TV. Yau za mu tattauna da Saratu Gidado, wacce kuka fi sani da Daso. Yake kai tsaye muke shiga tambaya. Hajiya Saratu, an taɓa marinki kuwa a tsawon rayuwar da kika yi?
Ba a taɓa yi ba gaskiya.
Shin nace kin taɓa cin tsire irin na tashar nan da ake yi kuwa? Da yake na ga kin ɗauki dogon zamani.
Yarinya lokacin mamanmu idan ta zo za ta kai mu ƙauyen su Ƙaraye. To a hanya mukan ci tsiren tasha gaskiya, amma da girma na ba.
Lokacin da kika ci wannan tsire, na ce kin ji daɗi kuwa na tsiren tasha?
Na ji daɗi sai da ƙuruciya. Kin san komai aka baka ma ci za ka yi kai saboda ƙuruciya, ba ka ce ba daɗi ba.
Na ce to kuma bayan kina ƙarama da kika ci tsiren tasha, kin sake taɓawa kuwa?
Zan so in ƙara taɓawa ba.
Wace kalar waya kika fara yi a rayuwarki? Muna so mu ji mu da 'yan kallo, Hajiya Saratu.
Wayar da na mallaka a rayuwa 'yar ƙarama ce, irin Alcatel ake ce mata. Tsohuwar waya farkon shigowar GSM.
Akwai kuwa irinta a yanzu? Shine muke so mu ji irin wannan waya da kika taɓa yi.
In na ganta kwanaki a wata kasuwa da na je, na ganta. Amma black and white ce, kin sani babu wannan kala, ba shafa ba screen touch ce ko me gaskiya.
Wace ƙasa kika fara zuwa a rayuwarki?
Na fara zuwa London.
Na ce kare ku ya taɓa binki haka irin maƙotan nan ko a wani guri kina tafiya?
A'a, kare bai taɓa bina ba. Wai, ai inda kare yake ma ni gudu nake. Gida ma zan shiga da mutane suna ce da kare, su za ta bai mai gadi da kare. Kawai ce to tsaya ka koran min shi kafin in shiga. In ko babu sai in shige abina.
Mata da yawa suna tsoron ɓera da ƙadangare. Shin Hajiya Saratu, ke ɓera kika fi tsoro ko kuma ƙadangare? Muna so mu ji wannan.
A haɓa, ƙadangare ya fi tsorata ni wallahi. Ɓeran ne. Ɓera ga tarko nan ana sassaka mai a kama shi. Amma ƙadangare babu tarkon kama shi.
Minti nawa kike?
Kina ɓata lokaci ne wajen yin kwalliya? Kamar minti nawa kike ɗauka a lokacin da kike yin kwalliya?
Na kan daɗe saboda in gyara tsufana. In gyara shi na kan ɗau awa 1.5 ina kwalliya.
Abu ne yake fiye ɓata miki rai a duk lokacin da aka yi miki shi?
Kai, cin mutunci shi ne ke ɓata min rai, ko kuma in ce dai shi ne dai cin mutunci kawai. Baƙar magana.
A cikin wannan masana'anta ta Kannywood, ko kin taɓa yin bazawari kuwa?
A'a, ban taɓa bazawari a Kannywood ba tun da nake, ban ba da ƙofa ba. Na ɗauki kowa ɗan uwana. Muna wasa, muna dariya, ana tattauna sirri da hanyar mafita ta komai ta harkar sana'armu.
Da masoyanki, chatting kika fi so ku yi ko kuma mutum ya kirawo ki a waya ku yi waya da shi? Wanne ne ya fi miki sauƙi ko kuma wanne kika fi yi da magoya bayan ki ko in ce masoyanki?
A'a, na fi son chatting. Yin waya ai bakinka sai ya gaji. Chatting ku kayi shiru da bakinka. Gum, sai dai ka taɓa taɓe kana rubutu.
Gashi kina yin harkar fim a wannan masana'anta ta Kannywood, kuma gashi kina da aure. Zamantakewa kike yi da mijinki bayan kina wannan harka ta Kannywood?
Jin daɗi. Muna fahimtar juna da mijina daidai gwargwado. Alhamdulillah.
Bayan haka, wanne suna mutane suka fi sanin ki da shi a cikin gari haka, ba ma wai iya na masana'antar Kannywood ba?
Saratu. Tunda shine tun makaranta, tun primary school har secondary school har Kaduna Polytechnic da na gama. Kin ga dole shine duk makanacin suna kuma haka sunana da yake da aka yanka mu.
Cikin tsawon rayuwarki, muna so mu ji kowace irin baiwa ke kuma Allah ya baki. Za ki ga mutane da dama kowa da irin baiwarsa. Ke wace irin baiwa Allah ya baki?
Eh, akwai baiwa da Allah ya min wanda ba kowa ya santa ba. Amma yanzu zan so duniya ta sani. Baiwar ita ce gaskiya, in har na yi wa mutum addu'a, in har na yi wa mutum addu'a, insha Allahu da izinin Allah tana karɓuwa.
Irin darasi kika koya a rayuwar yau da kullum da mutanen da kuke tare da su? Muna so mu ji.
Lallai darasi babba wanda na koya a wurin mutanen duniya shine sai kai wa mutum halacci, sai shi kuma yi maka butulci. Amma ban ce duka ba, amma da yawa an yi min wannan. Amma ni dama ina wa mutum halacci ne fi sabilillah, ba dan ya rama min ba. Domin Allah ne ya bani ladan, Allah shi zai buɗa min ta wata hanya, a haka nake.
Da baya kika ce ke 'yar asalin Kano ce, kin ce ma mahaifiyarki 'yar Ƙaraye ce. A cikin biredi da gurasa, wanne kika fi jin daɗi wajen amfani da shi na yau da kullum?
Na fi son bread don ba shi da tauri. Gurasa kwa sai ka yi ta yaga ko ka ɗan yayyafa mata ruwa kafin ka ci. Bread kwa very soft.
Da kin ce kina da aure. Shin za ki iya gaya mana sunan saurayinki na farko? Wannan shi ne tambaya, Hajiya.
Babban magana. Sunan shi zan faɗi ko kuwa dai ta amma yanzu ina da aure ni yanzu ai ba na ce ga wani ba. Na dai san shi yana nan.
Cikin mazajen da kuke shiri da su na Kannywood, wa za ki iya kwaikwayon muryarsa ki mana? Domin an ce kina iya kwaikwayon muryar wasu. Da Allah ɗan kwatanta mana muryar na Congo, wato Kabiru na Congo, mu ɗan ji mu da masu sauraro.
Ke na gaya miki fa, ba ki da haƙuri. Don haka kuma ni ina mai tabbat ba zan sake ki ba, amma kuma ina so ki sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in matar ka ta bauɗe baka kar ka sake ta, amma ina nusa ki akan hanya madaidaiciya domin ni ɗin nan jarumin namiji ne. Yawwa.
Fim da dama suna cewa fim suna yin sa ne domin faɗakarwa. Hajiya Saratu, ke a wanne matsayi kika ɗauki shirin fim da kike yi?
Na ɗauki sana'ar fim a matsayin business, neman kuɗi, ba faɗakarwa ba, ba ilimantarwa ba. Because a da da muke cewa muna ilimantarwa muna faɗakarwa, ba mu isa mu kuskure a ɗan wani guri ba sai a ce muna mun kalle suna sun ce faɗakarwa suke, sun ce ilimantarwa suke, amma ga sunan ji abin take ko ji abin da yake yi. To yanzu business muka ɗauki fim.